Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaftin Umar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunda ta je Ingila ta san Abida, amma a lokacin ba sa wani shiri da juna. So da yawa Abida takan kiranta da gidajiya, wai kullum lulluɓe jiki cikin bel. Ita kanta Mina ta sha yi ma Abida nasiha game da shiga da take a matsayinta na musulma kuma bahaushiya, amma sai dai ya shiga ta dama ya fita ta hagu. Ba su wuce shekara ɗaya da zaman su da Abida ba, duk da ita Abidan na ne ke son shige mata, ita kuma tana ɗarɗar da irinsu saboda yanda abbanta da umminta suke mata nasiha a koda yaushe. Kuma ta san sun fita experience, especially ma Brigadier da shi ma'aikacin tsari ne ya shiga ma'aikacin tsari ne na shige da fice cikin jama'a. Ba ta taɓa sanin Abida yar giya bace kuma yar lesbian bace, sai dai ta san tana da shiga banza wanda a kullum take mata nasiha da ta gyara. Suna shiga ɗakin, Mina ta kawo mata abin motsa baki. Tana dawowa Abida ta ce, "Na ƙagufa, ki faɗa min ƙa'idojin shi." Murmushi Mina ta yi sannan ta ce, "Kin ga yaya yana son mace mai nutsuwa, kamun kai, sannan kuma the most shine addini. Kin ga yadda ke a haka, in kika je gurinsa to gaisuwar ki ma ba zai amsa ba, amma da yanzu zaki sa atamfa, ki sa bil, ki lulluɓe jikinki, ba ruwan shi da ke sai mutuntawa." Ajiyar zuciya mai nauyi Abida ta sauke sannan ta ce, "Ba damuwa, ai layin ne yake so zan in har zai so ni." Cikin dariya ta ce, "Ai sai ki jajirce." Abida ta kalli Mina sannan ta ce, "Yanzu zo ki raka ni inda ake siyar da hijabi in siya, kin ga sai a fara shiri tun yanzu." "Okay kawai," Mina ta ce, sannan ta je ta tambayi Ummi za ta raka Abida siyayya sannan suka tafi. Alhaji Hassan na cikin tafiya zuwa ofis ɗin abokinsa Umar kuma ya fito zai tafi gida. By mistake suka yi karo, da sauri suka ɗago don kallon juna. Ba ƙaramin firgici Daɗi ya shiga yi ba da ya sauke idanuwan shi akan fuskar Umar, don photocopy ɗin Alhaji Abdallah ne. Shi kanshi Umar ya rasa ina ya taɓa ganin wannan hoton wannan mutumin. Hakuri suka ba ma juna tare da wucewa, kowa cikin mamaki. Sai ƙarfe 5 na yamma kafin suka gama siyayyar, inda Abida ta wuce gida, ita kuma Mina ta koma gida. Tana shiga Ummi ta kira ta tace mata, "Wace ce wannan yarinyar da kuka zo ɗazu?" Cikin sanyin jiki tace, "Ummi, classmate ita ce wallahi. Ummi, classmate ita ce wallahi." Ummi ta ce, "Ni ban ma yi tunanin musulma ba ce, ji wani irin shiga da ta yi sai ka ce yarinyar kafirai, ba nutsuwa ba hankali." Haƙuri da Amina ta yi ta ba ma Ummi har sai da ta huce, inda Ummi ta yi mata nasiha sosai. Washe gari Abida ta shirya cikin atamfa ja da yellow da baki, sannan ta sa white ɗin hijab. Ita kanta Mummy sai da ta yi mamaki da ta ganta haka. Tana zuwa barik ɗin ta a zazzala ma Mina su je ofis ɗinsa. Ko da suka je ofis ɗin, cikin girmamawa suka gaishe shi, ya amsa musu. Mina ta yi introducing ɗin Abida a matsayin friend ɗinta da sakin fuska ba laifi, ya tunda ya ga ita ma ƙawar Mina tana da hankali ba laifi. Cikin 'yan kwanaki Abida sun saba da Umar da yanda yake cewa yarinya ce mai hankali, nutsuwa da kuma biyayya, ba ruwa na da ƙyale-ƙyalen zamani. Ba ruwanta da ƙyale-ƙyalen zamani. An fara shirin bikin Mina inda duk wani sha'ani da ake yin shi a Zaria, tunda nan ne tushen family ɗinta. Ana gama bikin su Umar suka iso Zaria, tarba sosai aka musu a gida tunda an san da dawowarsu. Bayan ya yi wanka ne ya ci abinci ya nufi part ɗin Mami. Zara ce ta zauna ta kankance tana waya da Sadiq, suna gamawa ta ce, "I love you more dear." Sannan ta kashe wayar tana dariya, tana waigowa suka yi ido huɗu da Umar. Tambayar ta yi daga da wa take waya, shiru ta yi ta cewa komai. Ce mata ya kin tsaya kin kashe murya kuna waya, ni ban ma san wani ɗan wahalan ba ne yake cewa yana son ki. Ƙwaila da ke kawai. Zara jin ya kira ta da ƙwaila yasa ta jin wani baƙin ciki ya mamaye ta. Ta san cewa ita ba ƙwaila bace, don ko makaho ya taɓa ya san tana da shape. Cikin tsawa ya ce, "Wuce ki ba mutane guri." Shigewa ɗakin su tayi tana ƙunƙuni. Shigewa ɗakin su tayi tana ƙunƙuni. Wani tsarar Shigewa ɗaki tayi tana ƙunƙuni, tana shiga ta tadda Husna a zaune a bakin gado tana chatting. Kai tsaye ta je ta kwanta akan gado sannan ta ja bargo a tsakiya. A gaskiya Umar bai taɓa ɓata mata rai irin yau ba, wai ya kalli tsabar idon ta ya kira ta da ƙwaila. Kwafa kawai tayi tana girgiza kai. Husna ce ta juyo tana kallon ta sannan ta ce, "Lafiya kike wannan kwafar haka? Waye ɓata miki rai in je in rama miki?" Cikin takaici Zara ta ce, "Wai ni ya Umar zai kalla ya ce min ƙwaila?" Kwashewa da dariya Husna ta yi sannan ta ce, Ke abin ya dama, ni ne ce ba zai taɓa damuna ba saboda na sani ba ƙwaila ba ce." Cikin kufula Zara ta ce, "Au, dariya ma kike mun ko?" Murmushi Husna ta yi sannan ta soma bata baki har ta wuce. Shi kuwa Umar na fita daga ɗakin ya je ya shirya cikin manyan kaya, ba ƙaramin kyau yayi ba kasancewar shi ba mai yawan sawa ba ne. Sai da ya biya ya ɗauki Jabir kafin suka wuce gurin ɗaurin aure. Ƙarfe 11 aka ɗaura auren Kaftin Haidar Abubakar da amaryarsa Amina Hussein. Ana gama ɗaurin aure Umar ya kira Mina don su yi sallama, tare da Abida suka zo. Fatan alkhairi ya mata da addu'ar zaman lafiya. Abida ce ta kalle shi sannan ta ce, "Yayi dan bani numban ka sai ka mu rinka zumunci ko ta waya ne." Bai ji komai a ransa ba ya bata saboda ya ga tana da hankali. Godiya ta mata sannan suka koma ciki. Jabir ne ya juyo ya kalle sannan ya ce, "Wannan yarinyar kamar son ka take wallahi." Dariya Umar yayi kawai ba tare da ya ce komai ba. Ƙarfe 3 aka tafi kai Amina ɗakin ta inda yake Abuja, kuma a can za a yi crossing of the sword.
Suka isa aka fara shirye-shiryen tafiya gurin event ɗin su. Umar na dawowa gida suka fara shirye-shiryen komawa gurin aiki don suna so su je su huta kafin Monday kuma su dasa daga inda suka tsaya. Yana kwance a ɗakin ya tsirawa POP ɗin ɗakin kallo, tunanin maganar Jabir kawai yake yi. Wai Abida na son sa, ko ba komai yana ji a ransa zai iya amincewa da soyayyarta don tana da hankali da kuma nutsuwa a yanda take ya gani a yanda take ya gani. Gashi kyakkyawa ce, tana da shekaru and ba zai taɓa jin kunyar shiga taro da ita ba. Ga kuma muhimmin abu da ya sake ƙara ganin mutuncinta a idonsa shine riƙo da addini. Haka dai ya zauna yana ta sakawa da kwancewa a cikin zuciyarsa, duka dai ba wani jin ta yake ba a zuciyarsa, amma tana da dukkan qualities ɗin irin macen da yake so ta zama uwar 'ya'yansa. Yana ji a jikinsa in har ya auri mace mai qualities ɗin da yake so ya cika burinsa na farko kenan. Saura buri na biyu, wato ɗaukar fansar ran mahaifinsa wanda ba zai taɓa yafewa ba in har yana da rai da lafiya to sai ya ɗauka. Bayan sun yi sallar la'asar ne suka ɗauki hanyar komawa gurin aiki. Aiki suka yi sosai suka tarar ba aiki ba ranar da ba aiki ba ne. Bayan an gama crossing of the world na Mina, kowa ya watse tare da mata fatan zaman lafiya da zuri'a na gari. Abida na komawa masaukin da ta ji wani sha'awa na taso mata from nowhere, hakan yasa ta kira wani friend ɗinta da ke Abuja ta faɗa mata buƙatar ta, inda za su haɗu kawai ta sanar da ita. Shigan da ta sa bayi da can shi yasa ta tafi. Sai da suka gama masha'ar sannan ta kira Mina ta ce mata tana nan zuwa gobe. Washe gari kafin ta wuce Zaria sai da ta biya gidan Mina suka yi sallama sannan ta wuce Zaria. Tana isowa ta tafi barik ɗin su Umar. Ofis suka je, gaishe shi ta yi, ya ansa cikin sakin fuska sannan ta ce, "Dama na zo ne na maka ban gajiyar biki." Cikin murmushi ya ce, "No problem, karki damu, ai Mina kamar kanwata take." "Okay" kawai ta ce sannan ta yi masa sai an jima ta tafi. Kasancewar su Zara na WAEC ne yasa suka tashi da wuri daga makaranta. So da yawa Sadiq na ce ma Zara yana so ya zo gidansu don ya nemi izinin aurenta, amma sai ta dakatar da shi don ta fi so sai Jabir ya zo akan maganar shi da Husna kafin ta bashi izinin zuwa. So da yawa akan haka ma har fushi da ita yake, amma ita a ganin ta hakan shi yafi dacewa dan tana tsoron abin da zai je ya dawo. Ita ma a ɓangaren Husna kullum sai Jabir ya tambaye ta yaushe za ta gama exam ɗinta dan shi ya ƙosa su yi aure, har ƙirga watanni yake saboda bala'i. Yana zaune akan kujerun ɗakin sa ya kira Mina, kiran Mina ya shigo wayarsa. Sai da suka gaisa sannan yake tambayar ta Abida. Dariya ta sannan tace, "Yayi wallahi tunanin cewa yayi na kwana biyu bana ganin ta." Mina ta kwashe da dariya sannan ta ce, "Yaya wai kunyar ka take ji saboda tana son ka." Cikin bazata ya ce, "Tana so na kuma?" Shiru yayi ya kasa cewa komai. Cikin sanyaya murya Mina ta ce, "Yaya baka son irin son da take maka ba ne shi yasa, amma tunda na je ban taɓa ganin Mina tana son mutum haka ba." Cikin wani irin yanayi mai wuyar fassara ya ce, "Mina, sai an jima." Da sauri ta tsaya da shi game da cewa, "Dan Allah yaya kar ka mata haka, ni gaskiya ba zan faɗa mata feedback ba, sai dai ka faɗa mata gurin da za ku haɗu, sai ka faɗa mata da kanka don ni kunya nake ji wallahi." Cikin muryarsa da ta dashe kamar mai mura ya ce, "Okay." Sannan ya faɗa mata gurin da za su haɗu. Sai da ya gama aikinsa na ran nan sannan ya nufi inda ya ce za su haɗu. Magana sosai suka yi da ita sannan ya ce ta bashi lokaci zai neme ta. Shi a ganin shi yadda mace take da kunya har ta buɗe baki ta ce tana son namiji ai ba ƙaramin abu ba ne, ballantana ma Abida da yake ganin ta mai hankali da nutsuwa. Shi har a zuciyarsa yana ji zai iya auren ta, duk da dai ya rasa me yasa baya jin ta kwata-kwata a ransa, amma hakan nan zai aure ta, kawai dai ya ce ne ta bashi lokaci saboda baya son daga maganan zance ya kankama tsakanin su. Sun gama gamawa Abida ta tafi. Tana shiga mota ta ce, "Yes, na gode ma Allah." Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba don tun yanzu ta ga amincewarsa a idanuwansa. Hijab ɗin jikin da ta cire sannan ta ja motar da yake tinted glass ne ba wanda ke ganin ta. Su Zara har sun gama WAEC ɗin su, jiran sakamako kawai suke yanzu, in ban da hutu ba abin da suke a gida. Sun yi fresh abinsu saboda hutu, hankalinsu a kwance ba wani stress na karatu. A wannan weekend ɗin ne ma Jabir yake son ya zo gurin Abba da maganar aurensu da Husna. Ita kanta ta ƙosa ya zo don ita ma tana son shi kuma tana burin zama matar shi. Soyayya ne ya kulli tsakanin Abida da Umar, duk da cewar shi ba son ta yake ba. Ita kaɗai take kiɗinta kuma take rawarta. Weekend ɗin da ya zo ne su Umar suka nufo Zaria saboda maganar neman izinin da Jabir zai zo yi gurin Abba. Tun a mota Umar ke korafi akan auren yana cewa, "An dai ji kunya wallahi, ka rasa wacce zaka aura sai wannan yarinya wanda a haihuwar kaji ka haife ta." Cikin dariya Jabir ya ce, "A'a wallahi ko a haihuwar kaji ban haife ta ba." Cikin takaici Umar ya ce, "Ni wallahi bana son zubar da girma. Ga manyan mata a gari amma ka rasa wacce zaka aura sai wannan." Haka dai suka dinga bugawa har suka iso Zaria. Sai da ya jira Jabir ya shirya cikin manyan kaya ya fito, ya yi kyau sosai. Wani kallo Umar ya bi shi da shi yana taɓe baki sannan ya ce, "Duk dan ƙwaila ka yi wannan kwalliyar?" Wani kallo Jabir ya jefe shi da shi sannan ya ce, "Wace ce ƙwaila?" Cikin gata ya ce, Cikin gata ya ce, "Ai kafi ni sani." Dariya Jabir ya kwashe da shi sannan ya ce, "Ai ni ban taɓa ganin ƙwaila kamar Abida ba, don tana jin sa kamar muciya, kwata-kwata babu shape." Tashi Umar ya yi fu ya fice wasu. Haka suka yi tafiyar babu mai kula kowa har suka kawo gida. Ba ƙaramin daɗi Abba ya ji ba da ya samu zancen, duk da ya san Jabir na da hankali, amma sai ya ce mishi ya bashi one week zai je feedback ɗin shi. Cikin farin ciki suka fito, don a yanda Abba ya amshi zancen ya sa insha Allahu babu wata matsala. A ɓangaren Abba kuwa yana sane ya yi bincike akan Jabir ɗin, duk da dai ya san shi tun yana yaro, amma da yake ɗan yau ba a shaidarsa, dole sai ya yi bincike sosai, saboda zaman bariki suke yi, at any time abokai za su iya canza mutum zuwa ga mummunar ɗabi'a. Sosai Abba ya sa a yi mai bincike akan Jabir, da shi da kanshi Abban yana yi. Ba ƙaramin farin ciki Abba ya yi ba da ya samu kyakkyawan sakamako daga binciken. Ya san Jabir na da hankali kuma yana da tabbacin zai riƙe Husna da amana. Tun akan hanyar komawar su gurin aiki Umar ya yi ma Jabir maganar zuwa ganawa da mahaifin Abida, wato Alhaji Alhassan. Suna isa suka shirya, sannan ya buga ma Abida waya ta mai kwatancen gidansu. Tunda suka shigo area ɗin suka tabbatar da cewa mahaifin Abida ba ƙaramin mutum ba ne, don gine-gine ne na alfarma a gurin. Ita da kanta ta fito ta yi musu iso har cikin gida. Ko da suka shiga gidan a compound suka tsaya, yayin da ta shige don yi ma magana da mahaifinta. Tana shiga ɗakin Daddy ta ce, "Dad, wanda zan aura ne ya zo, please kar ka kunyata ni." Cikin farin ciki ya ce, "Kar ki damu yar gidan Daddy, duk abin da kike so shi nake so." Dariya ta yi sannan ta ce, "Okay Dad, bari in kai su ɗakin baƙi." Lokacin da Daddy Abida ya shigo ɗakin, ba ƙaramin faɗuwa gaban Umar ya ba, wanda ya rasa menene musabbabin hakan. Ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambata. Shi kuma mahaifin Abida shi ma ya firgita sosai saboda ganin photocopy ɗin Alhaji Abdullahi da ya ƙara yi a karo na biyu, wanda a ganin shi ya kashe maciji ne amma bai sare kanta ba. Gaishe shi suka yi sannan ya tambayi Umar tarihin su, babu abin da Umar ya ɓoye masa. Shi ko Alhaji Hassan yayi kamar bai taɓa sanin Alhaji Abdallah ba, ya ce, "To amma tunda aka kashe mahaifin naka ba ku taɓa bincike ba?" Cikin zafin zuciya Umar ya ce, "Wannan shine burina a kullum, in kama wanda ya aikata wannan aikin sannan in gurfanar da shi a gaban kotu." Ba ƙaramin firgici Alhaji Alhassan ya shiga yi ba da ya ji wannan zancen, dan ya lura yaron na da baƙar zuciya. Haka dai ya jure suka gaggama tattaunawa sannan ya sallame su. Tafiya suka yi, shigo yana shiga gida ya ce ma Abida, "Ban amince da wannan zaɓin ba." Cikin tashin hankali ta ce, "Daddy, me ya faru?" Cikin takaici ya ce, "Na dai faɗa miki ki kawo koma waye banda wannan." Cikin shagwaɓa Abida ta ce, "Ni dai Daddy shi nake so, kuma wallahi sai na aure shi. Babu wanda ya isa ya hana ni auren shi." Jin hayaniyarsu ta yi yawa ya sa Momi fitowa da tambayar me yake faruwa. Abida bai ta sanar da ita ba. Juyawa Momi tai tana kallon sannan ta ce, "Me dalilin da yasa baka san ta aure shi?" Ta faɗa cikin tattausar murya. Wani mugun kallo ya watso mata wanda ya sa hanjin cikinta kaɗawa. Cikin ɓacin rai ce, "Wai me yasa ne kike min haka ne? Mai ruwanki da abin da na yanke akan ƴata? Ina fa ƙara gargaɗin ki, ki bar shiga cikin sabgogina, in ba haka ba zan yi mummunan saɓa miki." Kallon shi Momi ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Haba Daddyn Abida, wannan wace irin rayuwa ce? Menene aibin wannan bawan Allah da har zaka ce ba za ka aura mata shi ba? Haba dan Allah, ka duba wannan lamarin, ba za ka yi la'akari da irin halin da tilan ƴarmu za ta shiga ba sanadin wannan abin da kake shirin aikatawa?" Wani gigitaccen tsawa Daddy ya sakar mata wacce ta hargitsar mata da tunaninta, sannan ya ce, "Last warning nake son in miki, ko da wasa kar ki ƙara da ki ƙara daɗaɗɗen musu wannan, kar ki ƙara yadda ki faɗa min wannan munanan magana, idan ba haka ba sai na nuna miki true colour na. Har kin isa ki faɗa min abin da ya dace da ƴata? Ni me nake da haƙƙin zaɓa mata miji? Don haka na ce wannan bai mun ba, period." Gaskiya girgiza kai kawai Mummy ta yi ba tare da ta ce komai ba. Duk da abin ya ɓata mata rai, ya bata mamaki, ya san ba haka kawai yake wannan abun ba, da dalili mai ƙarfi akan wannan abun yake faɗa. Tafiya su Umar suke za su tafi bar kallon Umar Jabir ya ce, "Ni fa kwata-kwata bana son ka da wannan Abida, don raina bai ta kwanta min ba kwata-kwata." Cika iya yi da rawar kai. Kallon shi Umar ya ce, "Haba Jabir, wannan wani irin abu ne? Ta yaya zaka rinƙa faɗin haka game da wacce zan ke ƙauna?" Taɓe baki Jabir ya sani ya ce, "Wannan kuma kai ya dama, in kai ya dama, in kuwa har dan na ce bana yin Abida ne da ba kake wannan ɓata ran, to fa ka shirya yin wanda ya fi su." Ajiyar zuciya kawai Umar ya sauke ba tare da ya ce ma Jabir ɗin komai ba. Ɗaukar wayar sai ya kira Husna, hirarsu suka sha kamar bai san da Umar su a gurin ba. Sai da shi suka salama ya kashe wayar kafin ya fuskanci Umar sannan ya fara cewa, "Dole dai don Allah kar ka sauke maganar da na faɗa da wata manufa, don ni har cikin raina nake jin haka. Kwata-kwata ban yarda da mahaifin Abida ba. Ji nake a jikina kamar yana da nasaba da kisan Daddy, shi yasa kaga na nake faɗar haka." Wani irin zumbur Umar yayi yana kallon Jabir ɗin. Wani irin zumbur Umar yana kallon Jabir wanda ya firgita. Jabir cikin sauri ya ce, "Dan Allah malam, ka yi a hankali, kar ka sa in kifar da mu." Cikin wani irin murya mai wuyar fassarwa Umar ya ce, "Dan Allah ka bari, ka bar haɗa Abida da wanda na fi tsana a rayuwata." Wannan murmushin takaici Jabir ya sani ya ce, "Ba ƙarya na yi ba, ba wanda ya fi ƙarfin zama suspect a gurin jami'in tsaro. Don haka wannan shine lokaci mafi kyawu da ya kamata ka fara bincike game da kisan Daddy."
Cikin sanyin murya Umar ya ce, "Haka ne, amma ina jin fargaba sosai." "Kar ka damu, ka yi kawai, don wannan shine babbar damar ka." Cikin farin ciki ya ce, "Na gode sosai, ba zan taɓa mantawa da gudunmuwarka ba a rayuwata." Dariya kawai Jabir ya yi don bai san me zai ce masa ba. Haka suka ci gaba da tafiya har suka kawo barrack ɗin. Bayan sati ɗaya deadline ɗin da Abba ya ba su suka je Zaria. Ba ƙaramin farin ciki Jabir ya yi ba da Abba ya bashi damar neman auren Husna. Shi kanshi Umar ya ji daɗi sosai don ya san waye Jabir ciki da bai. Yana jin farin ciki cewa ko bayan ransa ɗana Abba an bar Husna da a hannu na gari, don ya san Jabir ba zai cutar da ita ba. Lokacin da su Zara suka ji zancen, ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, don har Zara ta fara lissafin event nawa za a yi a shagalin bikin. Ita ko Husna dariya kawai take mata tana cewa, "Bikin da ko rana ba a sa ba shine kike wannan ɗoki?" Cikin kufula Zara ta ce, "Me ruwanki da ni?" Cikin dariya Husna ta ce, "A'a, ba ruwana, a yi lafiya." Juya mata baya Zara ta yi, sannan ta ci gaba da harkarta. Shirye-shiryen tafiya operation ɗinsu kawai suke. Sun je operation ɗin lafiya kuma sun dawo lafiya, duk da an rasa jami'an tsaro. Tunda suka dawo maganar Jabir ke mar yawo a cikin zuciyarsa, inda take ƙarƙarcewa zai fara bincike akan mutuwar mahaifinsa. Zai fara bincike akan mutuwar mahaifinsa. Alhaji Alhassan ne zaune da amininsa yana faɗa masa matsalolin da yake ciki kamar haka. "Wallahi yanzu ba abin da ke damuna kamar yadda Abida ta haƙiƙance ita wai sai ta auri wannan yaron. Wallahi yanda na tsani ubansa haka na tsane shi." Dariya Alhaji Shehu ya sannan ya ce, "Au, kai ne baka ban haushi ba kowa ba wallahi. Ta yaya za a yi ƙaramin yaro ya rinƙa saka maka damuwa haka?" Cikin damuwa ya ce, "Wallahi baka san yadda bana son ɓacin ran Abida ba shi yasa." Dariya kawai Alhaji Shehu ya sannan ya ce, "Kawai ka bashi dama ya fara neman aurenta, kaga daga nan sai ka ɓatar da shi cikin kwanciyar hankali." Wani irin farin ciki ne ya riski Alhaji Alhassan sannan ya ce, "Ka san Allah ban taɓa wannan tunanin ba, amma ka kawo shawara mai kyau." Haka dai suka yi yayin shawarwarin har suka rabu. Shi ko Umar tunani ya fara bincike, inda ya fara da direban ɗinsa da direban Abba a ranar da ya rasu. Gaba ɗaya kanshi ya kulle, don duk hanyar da ya bi sai ya ga babu wanda ke da hannu a cikin kisan. Hakan ya sa kacokam ya koma da alaƙar bincikensa gurin aikin su Daddy, inda ya tarar da abubuwan al'ajabi masu yasa saboda mafi yawancin 'yan ofis ɗin duk sun basa ƙasa, wasu kuma sun rasu. Shi yanzu ma yana cikin damuwa ne sosai don wannan binciken da ya fara duk yana da tada masa da hankali. Sau da yawa yana roƙon Allah ya taimake sa ya bayyana masa wanda ya musu wannan ɗanyen aikin. Sadiq ma ya zo neman izinin fara neman auren Zara gurin Abba. Sosai Abba ya sa aka yi masa bincike akan Sadiq, inda komai ya zama daidai. Ba ƙaramin daɗi su Mami suka ji ba ganin suna gab da aurar da yaran su mata, wanda shine burin kowace uwa. Ana haka ne admission ɗin su Husna ya fito, inda dukkan suka fito suka samu admission. Husna ta samu Medical Laboratory Science, ita kuma Zara ta samu Radiography. Yanzu ma shirye-shiryen zuwa registration suke yi. Ranar Monday da safe suka je registration ɗinsu, kasancewar dukkan su faculty ɗaya suke. Department ne kawai kowa da nashi. Ba ƙaramin wahala suka sha ba don ba su saba da ba kuma ba su taɓa kawowa wahalar ta kai haka ba. Kasancewar Abba ya ce ba za su zauna a hostel ba, dai kawai za su yasa ba su nemi accommodation ba. Haka suka dinga zuriya registration har suka gama. Ranar da za su fara attending lectures, da wuri suka tashi suka shirya zuwa makaranta saboda zumuɗi ko breakfast ba su yi ba. Suna zuwa kuwa department ɗin shi ya nufa don shiga lectures. Ba ƙaramin burge su abin yayi ba ganin yadda ake gudanar da komai cikin ilimi da kuma nazari. A ɓangaren Umar kuwa, mahaifin Abida ne ya kira sa, duk da lokacin da ya ɗaukar masa don komawa akan maganar neman auren Abidar bai yi ba. Ko da ya zo sosai suka yi magana da Alhaji Alhassan, wanda ko a fuska bai nuna wani abu ba. Amma deep down inside him yana ji tsanar yaron yana yawa a jininsa, kamar yadda yake jin tsanar ubansa lokacin da yake aiki tare da shi. Shi ko Umar kallo ɗaya mai ya gane bayi da gaskiya, don duk wani alamomin marasa gaskiya sun bayyana a kansa. Hakan yasa jikinsa yayi sanyi sosai. Haka suka gama tattaunawa cikin fahimtar juna kafin Umar ya tafi gida. Ko da Alhaji Alhassan ya shiga da kiran Abida yayi da Momi, ya musu albishir din cewa ya amince da auren Abida da Umar. Wani irin ihu Abida ta saki tare da darewa a jikin Daddy cikin tsananin farin ciki tace, "Dan Allah Daddy, da gaske?" Dariya yayi sannan ya ce, "Na taɓa miki wasa akan irin wannan magana mai matuƙar muhimmanci?" Dariya Abida ta ce, "A'a Daddy," sannan ta shige ɗaki da gudu. A ransa kuwa dariya kawai yake wa Abida, amma yana tabbatar wa kansa cewa wannan auren ba zai taɓa yiwuwa ba, ko ta halin ƙaƙa sai ya datse wannan alaƙar tasu. Ita kuma Momi kawai kallon Daddy take cikin zargi, sannan ta ce, "Anya Alhaji, wannan wani irin abu ne? Nan fa ka gama fafuka akan ba za ka ta auri yaron nan ba, amma tashi ɗaya ka ce ka amince, anya ko ba wani abin ka shiryawa?" Ta faɗa cikin jimami. Cikin kakkausar murya Daddy Alhassan ya ce, "To 'yar sa ido, kin ga ki fita a harkata, in ba haka ba zan baki mamaki da ba za ki taɓa mantawa."